Ibrahim Sinana ya yi magana kan gwamnatin Kano, tuɓe Salim Goje daga mulkin da aka bashi ya jawo hatsaniya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wannan shahararren ɗan masana'antar Kannywood ɗin nan kuma shahararren ɗan TikTok, wato Ibrahim Sinana, ya fito ya aika wani babban saƙo zuwa ga gwamnatin jihar Kano, inda dai yake miƙa saƙonsa directly gaba ɗaya, ko kuma dai in ce kai tsaye zuwa ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda dai kai tsaye fa yake aika wannan babban saƙo, inda yake magana akan cewar gaskiya ya kamata, ko kuma dai ba girman gwamnatin jihar Kano ba ne ta tsaya tana wani faɗa tsakaninta da Malam Lawan Triumph. Sannan dai ya ƙara magana akan cewar ko da yake dai duk wanda ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kamata a ƙyale shi ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ne idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana naku Ibrahim Sina na har kullum. To, wallahi tallahi, wallahi wannan musifu da muke gani, idan har ba mu iya magana ba, ba mu iya jan bakinmu akan janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, wallahi tallahi mun dinga ganin su kenan. Yanzu a ce wai magana mara daɗi wai daga bakin malamai take fitowa. In an yi magana, wasu malaman su fito suna kare wasu malaman. Kuma duk abin da za ka yi a duniya, manzon Allah ya fi ƙarfin kwatance da koma menene in ba abin alkhairi ba. Muna ɗaukar abin magana, muna ɗaukar manzon Allah kamar mutum da mutum irinmu. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne 100%. Malam, ina soyayyar annabin take a bakinmu? Bini bini in malami yana so yanzu kamar wannan Malam Lawan Triumph ɗin da abin da ya faru da shi akan ya mai da martani ga su masussuka da 'yan ɗariƙa, shine yake irin wannan maganganun wanda shi a tunaninsa ba komai ba ne a wajensa. Yanzu malami ya kai cewa idan zai ba irin martani akan irin 'yan ɗariƙa ko masussuka, sai ya dangance ya sa annabi a ciki, wanda ya san dole mutane su ji haushi. Mu mun gaya muku, mu har gobe muna roƙon Allah, ba ilimi ne da mu ba, amma Allah ka sa ka ƙara mana makauniyar soyayya akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan kwata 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 ba usulubi ba ne. Haka wani malami me zai koyar, me zai tsira na a asalin sunna ɗin nan na Kaduna, ya ɗauko wata fatawa mara kan gado da annabi da alkur'ani wanne ya fi daraja. To me zaka koya musulmi da wannan tambayar da wannan abin da kake so ka yi? Ya malamai suke sauka daga shalda gwanda gwanda ma yan daba da wasu malaman, saboda yan daban aka taɓa annabi za ga yaro ya fito yana ciciji zan baki yana cewa wallahi ba zai yadda ba. Amma malamai wai sai malamai su ringa ɗaukar magana annabi, su ringa ɗaukar Annabi Muhammad sallallahu alaihi kamar wani abokin kwatance da abokin wasan su. Gaskiya ba za mu yarda ba. Kuma duk wannan matsalolin da take faruwa, wallahi tallahi ba laifin kowa ba ne, laifin gwamnati ne. Ba laifin kowa ba ne ba, sai laifin gwamnati. Billahi la ilaha illa huwa. Wai yanzu malamin yana so ya bakantawa wani abokin adawarsa rai, sai ya kawo kwatance da annabi, sai ya kawo kwatance da annabi, kwatancen kuma mara kan gado. To wallahi ba za mu ɗauka ba, billahi lazi ba za mu ɗauka ba. Mun ji ku ta jahiltar da mu, amma akan annabi mun gaya muku soyayyar mu jahila ce. Ba za mu ɗauki wannan rashin mutuncin da ake yawan yi ba. Kowanne malami ƙazami kucaki, kowa da ya ci ya ƙoshi, ba wanda zai ba da kwatance a kansa sai Annabi Muhammadu. Yan ɗariƙun da kuke zagi da su masussukan da kuke zagi, muna bibiyarsu, amma ba ma jin suna irin wannan munanan kwatancen akan annabi. Haba da Allah, haba ahalin sunna, ya kamata ku kiyaye annabi. Ba wajen annabi ba wajen wasa bane. Ku ya kamata a faɗakar da mutane haka. Wannan ai bai dace ba, bai dace ba. Wannan ai abu ne wanda ya kamata a ce mutane kun san me kuke yi. Haba, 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 wannan wani irin kwatance ne?
Mu mun gaya muku, mu abin da za ku gaya mana akan Annabi, mun gaya muku magana ce mai daɗi. Saboda mu kanmu ba ma jurewa, ba ma jurewa akan san Annabi. Kuma wallahi ba laifin kowa ba ne, laifin gwamnati ne. Ba laifin kowa ba ne, laifin gwamnati ne. Dan siyasa kafin ya fara siyasa, kafin ya fara komai, sai ya je ofishin tantance shi. In ma zai fito takara, sai ya je ofishin takara an tantance shi. Ko ma wane ne, in zai fito sai ya je an tantance shi. Duk inda zaka je sai zaka fito sai an tantance ka. A ce wai yan fim sai an tantance mu, amma a ce wanda za su koyar da al'umma addinin Musulunci, kowane yaro da ya samu dama kawai sai ga ya fara wa'azi. Ba wasu malamai da suka lamunce, ba wani ofis da za a buɗe. Ai ya kamata gwamnati ta buɗe ofis, duk wani malami da, kamar yadda ake yin a makarantar boko, duk wani malami da zai fito ya ce zai wa'azi, ya kai qualification gaban malaman da suka san ya kamata a duba shi a ga shin ya cancanci ya fito ya ringa wa mutane wa'azi. To irin wannan rashin tantancewar shi yake jawo wannan musibar. Irin rashin wannan tantancewar shi yake jawo wannan musibar. A ce komai yana da tsari, sai mu namu addinin Musulunci ne ba za mu yi da tsari ba. Duk malamin da zai fito ya ce zai fito ya wa'azi, in ya ji ya isa, akwai malamai a gabansa, ya fito kamar yadda aka yi wa Jabar aka datse shi. To ya kamata duk wani malamin da zai fito ya wa'azi, shi ma a fito da shi, a zaunar da shi, malamai su yi mai tambayoyi, su fito da littattafai wanda ya kamata ya karanta, duk a fito da shi a mai tambayoyi a gajin shin ya cancanci ma ya jagoranci jama'a. Amma kawai da malami ya zo kawai kana wannan, kawai sai a ɗora shi akan kujera a ce shine na'ibin wani, shine na'ibin wane, na'ibin wane. Malamai duk sun zama malaman ƙarshen zamani, duk yara ne kawai, sai dai kowa ya zo rinka faɗa. Da ya tashi kwatance sai aka ji an kwatanta akan Annabi Muhammadu. Ko wannan ka kazami da ya tashi kwatance akan Annabi zai kwatanta. Sannan gwamnati ku zuba ido kuna ji kuna gani, a kasa fito da office da za a buɗe a ƙarƙashin gwamnati wanda duk wani malami da yake jin ya isa zai fara faɗakar da mutane. Shi sa ake samun irin wa'annan yan sa ake samu yan Boko Haram, a samu wannan, saboda kowane malami ba ruwansa da ya je office a tantance shi. Kowane malami gani yake ya cancanta yayi, ba ruwansa da wani gwamnati ta san ya fara. Sai da kawai ga tsulum mutum a makafar sada labarai ya fara yin wa'azi. Wannan wallahi rashin tunani ne. Wannan wani irin tunani ne? Gwamnati ya kamata ki shigo cikin wannan sabgar fa. Duk mutumin da ya fara wa'azi babu certificate na cewa an bashi approval ya je ya yi wa'azi a ko ina ne, to wallahi ya kamata a kama shi, gwamnati ta hukunta shi. Duk rashin irin wannan hukuncin shi yasa ake samun wannan matsalar. Kai tsaye kawai da mutum na yanzu in na ga dama da ɗan sanin ilimi na cikin cokali, kawai sai in fara wa'azi a soron gidanmu. Daga wa'azi a soron gidanmu sai in fito ƙofar gidanmu, daga ƙofar gidanmu sai in fito unguwanmu, daga unguwanmu sai in fito cikin local government ɗinmu, daga local government ɗinmu sai in fito state government. Shikenan an fara sani na, shikenan na zama mai yawon da'awa. Mu je muna koya mutane munanan ɗabi'u na ɗaukar Annabi kwaman kamar kowa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan shine abin da yake ja mana matsala a wallahi a arewacin Najeriya. Ba ma state government ba, Najeriya ce du. Wallahi ya kamata a samu office, ministry ta irin wannan abin. Ministry, in mutum ya gama ya ce ya isa, ya isa wuyansa, ya isa yanka ya faɗakar da mutane, to a tura shi office ɗin da ke da state government ɗin da yake dan a je a tantance iliminsa, domin akwai malaman da suka fi shi. Duk wani state ɗin da malami zai taso, yan bana bakwai nan, akwai malaman da suka fi shi. A yi mai tambayoyi, in ya cancanci a bashi certificate na ya je ya ci gaba da wa'azi a ko ina, ya je yi. Amma yara kawai ƙanana wanda ba su san me ake yi ba, kawai da kayi magana su ce ma kafiri, da kayi magana su ce ma tsinanne, da kayi magana su ce ma biɗa, da kayi magana ba su san biɗa ba, ba su san ba za su iya bambance biɗa da wannan ba. Kawai su dai duk abin da kawai ba magana a karanta Qur'ani, duk abin da ya ɗauko daga hadisi kawai za a yaba wa Annabi Muhammadu.
Wannan shine bala'in da muke ciki wallahi. In kuma gwamnati ba ta tashi tsaye ba, kuna nan kuna rena irin maganganun da muke faɗa a makafar sada da labaran nan, sai kun ji abun kunya ya faru. Menene abun kunya ya faru? Dan duk ran da aka fara wata musifa tsakanin yan ɗariƙa da yan da waɗanda suke kiran kansu yan sunna, to wallahi ragowar kiristo wallahi dariya za su yi mana. Imu imu muna cin kanmu. Ba masu tsatsauran ra'ayi irin wannan wanda suke da a wasu yan sunna ne. Yanzu yanzu nan kai kafiri ne, tsinanne ne kai, kai ba ka san. Amma kuma suka tashi kwatance, za su yi kwatance akan Annabi normal, kamar yadda za su yi kwatance akan sina na, haka za su kwatanta komai. Wannan ko wannan mu duk da ba mu da ilimi, mun san duk duniya babu kamar Annabi Muhammadu. Ko ba mu da ilimi, wallahi tallahi hankalinmu ya yadda. To kafiri ma ya yadda babu kamar Annabi, ballantana mu da aka haifa a musulunci. Mun ji ba mu da ilimi, amma mun san duk duniya Annabi Muhammadu ya fi ubanka, ya fi uwarka, kowa ya kai. To saboda haka ba za mu ɗauki wannan nonsense ɗin ba. Komai za a yi sai ka ce daga jihar Kano, komai za a yi sai ka ce daga jihar Kano. Tunda har an yadda a ɗauki irin wannan matakin da aka ɗauka daga akan Abdul Jabbar.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine tuɓe Salim Goje daga mulkin da aka bashi ya jawo hatsaniya. Bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda an su da suke trending na wasu manya-manyan 'yan masana'antar TikTok irin su Northern News, inda suka fito fa suke ta alhinin wannan tuɓe mukami da aka yi wa Salim Goje, inda dai wasu mutanen suke ganin kamar cewa da haɗin bakin wasu mugayen, domin kuwa fa kwatsam fa kawai aka ga an yi sanarwar da cewar fa an riga da an tuɓe shi daga wannan kujera tasa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, tashi nake daga bacci, me zan jiyo labari? Kun san dai Salim Goje, to duk waɗannan mukaman sannan duk an ƙwace. Jagoran Mambila, waye din zin, duk an ƙwace. Wai sun soke su, suspending. Me yayi? Me yayi? To ina ganin ko siyasar da suka ga ya fito ne. Ka san yanzu a Najeriya ba a so a ga matashi ya haɓa so yana so ya canja story din, yana so ya dan canja, ya ga wannan duk tashin hankalin da ake mana shekara da shekaru. Mun taso ana cewa mu ne leaders of tomorrow, amma fa mun kasa zama leaders ɗin nan. Har gobe tsofaffin nan suke mulki, su kenan a siyasan su da muka sani tun kan a haife mu suke siyasan nan, su ne har gobe a siyasa. To fa kun san ya taso shi ma ya ce yana so ya canja labarin, ehe, matasa su ma su shigo a dama da su, a sauke tsofaffin nan. To fa shi ma fa yau an suspending ɗinsa. Na ce ko za ku taya mijin tagging dan Allah Sarkin Daura a bashi jagoran matasan ƙasar Hausa? Dan Allah a tagging mana shi. Mu dai wallahi bara mu daina jin waƙa ba, domin waƙa ta mana daɗi. Eh wallahi waƙa ta mana daɗi. Ai tun da ka taso in gaya maka, sai ka tusa gaba kai da addu'a, sai kun yi hannu, sai kun haɗa hanya, sai kun haɗa aminta kai da addu'o'i, domin ka san yan balaja'u in suka sako ka gaba. Allah ya sa mu dace. Na ce ba zan kawo muku dai ga screenshot, ga komai, evidence. Allah ya sa mu dace. Sai na ji ku.
To fa da zafi zafinta, domin kuwa masarautar Gusau ta fitar da wata sanarwa wadda take nuni da cewa ta tsige matashin nan mai suna Salim Goje daga sarautar da ta bashi na Sardaunan Gusau. Hakan ya biyo bayan akan sukan gwamnati da yayi da kuma ɓata sunan jihar. Masarautar ta ƙara da cewa bata ɗauki wannan mataki ba sai da ta tuntuɓi masu ruwa da tsaki akan wannan lamari. Wannan mataki dai ya biyo bayan tallafin da wannan matashi ya raba a wata kasuwa, wanda har ta kai ga ya soki muradan gwamnati, kamar yadda za ku ji a wannan bidiyo.
Za mu ansha da kirki, in sun ki gane da kirki, za mu ansha da wani yare. Wanda suka raka mu, wanda suka raka mu, wanda suka yarda da mu, ba mu son masu tsoro a tafiyan nan. In ka san kai matsoraci ne, ka fita daga yanzu mu ganka kawai. Wannan tafiyan jarumta ne, tafiyan ƙwace Taraba ne daga hannun wanda ba su da kishi. An gama.
Shin me za ku ce akan wannan mataki da wannan masarauta ta ɗauka? Kuna ganin ya dace ko kuma bai dace ba wannan matakin da suka ɗauka akan Salim Goje? Ku faɗa mana a comment section.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su.
Kun ga dai yadda Ibrahim Sinana ya aika magana ko kuma dai ya aika babban saƙo zuwa ga gwamnatin jihar Kano, inda dai ya fara da cewa gaskiya ya kamata gwamnatin Kano ta daina irin wannan abu, ko kuma bai kamata gwamnatin jihar Kano ta fito tana wani rigima ko kuma dai tana wani so a je a ƙure wani malami ba, domin kuwa fa wannan hakan ba abu ne mai kyau ba, ko kuma dai tunda dai mutum ya riga da ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kamata a bar bawan Allah ba ko kuma mutum. Sannan kun ga yanda wasu matan TikTok, ko kuma dai in ce wasu 'yan mata da samarin TikTok wanda suka fito suke taya Salim Goje alhinin tuɓe shi da aka yi daga kujerar mulkin da aka basa a jiharsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.